Shiri ne da yake kawo muku matsala ta rayuwar ma'aurata tun daga kan neman auren har zuwa rayuwar auren da suke yi a gidajensu. A yau muna tare da Malama Sadiya Sani wadda aka fi sani da Ummu Lusain. Malama, in kin shirya ki wa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sadiya Sani kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wacce kuka fi sani da Ummu Lujain.
To, idan masu kallon mu suna bibiye da mu a cikin wannan shirin, shiri ne da ya saba kawo muku matsaloli ta gidan aure, kama daga kan neman auren har zuwa rayuwar da ma'auratan da suke yi da kuma hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin da suke faruwa. A yau insha Allahu za mu tattauna da malama inda za ta yi mana bayani akan matsaloli da yake faruwa game da auren wuri, auren babba da ƙarama wanda mutane suke masa laƙabi da auren wuf. Insha Allahu malama za ta yi mana bayanin abubuwan da yake kawo matsalar shi da kuma hanyoyin da za a bi domin magance faɗawa waɗannan haɗarurruka da suke cikin wannan aure na wuf. Malama, idan kin shirya, bismillah.
To, assalamu alaikum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah ya ƙara tsira ga shugaban mu Annabi Muhammadu, mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shiryawa daga tafarki madaidaici. To, kamar yadda kuka ji ta faɗa, tabbas yau za mu yi magana ne akan illolin auren wuf. Wanda auren wuf a yanzu ne muka same shi a auren wuf. A yadda dai muka sani shine wanda yake sa'an uba ko sa'an kaka ya auri yarinya sa'ar jikarsa, ko kuma yaro da yake matashi da bai fi shekara 20 ko 30 da wani abu ba ya auri mace 'yar shekara 50 ko 50 da ko 40. Wanda islamically ba haramun ba ne, sunna ne ma idan za mu duba rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mudubi ne ga al'umma, mudubi ne ga mu.
Na'am.
Duk wani abu da ya yi ana haska mana ne domin ya zama na mu ma za mu iya yin shi.
Na'am.
To in kin duba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yayi wannan auren.
Na'am.
A farkon aurensa ya auri Ummuna Khadija, wacce ta ɗan girme masa da wasu shekaru.
Na'am.
Amma shi da ya tashi aurenta bai aure ta ba ne don kuɗinta, duk da dai mai dukiya ce, asali ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kulan mata da duk.
Mm. Mm. Yaron ta kenan. Mm.
To da ya aure ta, shi bai aure ta ba ne don wai kuɗi da take da shi ko don a suna da ta yi ko don kyanta, a'a.
Eh. Mm. Na'am.
Ita ta fara neman shi ma ta ce tana so, yadda ake yin a yanzu haka ne.
Eh.
Yadda iyaye su mata manya wanda suka ci suka tada kai su suke kiran saurayi su ce suna son shi ya aure su.
Mm. Su suke neman eh su ce suna so, na'am.
Eh, hakan ba illa ba ne ba, domin haka Ummuna Khadija ta yi.
Mm. Mm. Na'am.
Ta yaba da halin hankalin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaba da amanarsa, ta yaba da gaskiyarsa, ta yaba da dukkanin wasu halayyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ta ga ya dace kuma ta aure shi, kuma ta aure shi, kuma aka samu zuri'a masu albarka wanda muke koyi da su, muke alfahari da su har yanzu.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Kuma zama yayi daɗi, yake alfahari da ita, yake ƙaunarta har ta mutu.
Mm. Mm.
Ya zamana idan aka ce wannan ƙawan na Khadija ce ko ƴan uwanta ne, to daraja su da yake yi da bambanci da wanda yake mutane gama gari.
Mm.
Kin ga ashe a auren ba illa ba ne ba, ba illa ba ne ba.
Mm. Mm. Ya ji daɗin eh. Eh, na'am. Mm.
Kawai muna so ne mu buɗa shi a gane cewa akwai wasu haɗarurruka da suke cikinsa.
Mm.
Domin mu yanzu ba sahabbai ba ne, kuma ba za mu ce za mu yi koyi da Manzon Allah, amma ba za mu taɓa yin irin shi ba, domin shi daban yake da mutane.
Eh. Sai dai a kwatanta. Eh.
Yawwa, shi daban yake da mutane.
Na'am.
Tom, sai ya zo ya auri Nana Khadija, wacce an aura masa ita, an ɗaura masa aure da ita tana shekara 6.
Na'am.
Ya tare da ita tana shekara 9, yewa fati tana shekara 18, wanda a yanzu ma shine lokacin auren 18 ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To shi ma ta ya ba ta soyayya da kulawa wacce ta kamata. Ya so Nana Aisha, ya so Nana Aisha, ita ma ta so shi, sun yi soyayya, soyayya iya soyayya.
Mm.
To amma idan mun duba mu a wannan zamanin, ba gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke kallo ba yayin aure.
Na'am.
Shi ai ya duba abubuwa, qualities ya duba ya aura.
Ya aura, eh.
Aka duba qualities ɗinsa aka aure shi ko?
Eh, na'am, haka ne.
To a mu yanzu abin da muke dubawa kuɗi kawai.
Mm. Mm.
Ita Tsohuwa idan misali mijinta ya mutu ya barta tana ƙaƙa yi da 'ya'yanta, tana sai ta yi kujiba kujiba, ta nemo wancan, ta nemo wancan, ta ce da su.
Mm. Mm.
To wallahi azim saurayi ko shi ne ɗan gwata a unguwa ba zai tausaya mata ba ya ce zai aure ta.
Na'am.
Kin ga ashe ba dan Allah ake auren ba.
Ba don Allah ake ba, tabbas.
Ita ma kuma ba gigin da zai sa ta ce wane yayi min, tsaya in je in ce masa ya zo ya aure ni.
Eh, bari in nemi auren shi. Eh, ba zai yiwu ba.
Wallahi idan ta faɗa ma an dinga yawo da ita ana mata dariya, yana cewa ko ta samu matsalar ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne.
To kin ga ashe ba dan Allah muke ba.
Ba don Allah ba ne.
Idan da dan Allah za a yi wannan, da miji ya mutu ya barta, ita ya kamata a taimaka a aure ta, a kula da marayu ko?
Eh, ya kamata a ce eh tabbas. Na'am.
To shi ba dan haka ake ba. Sai wata wacce miji ya mutu ya barta, tana da ɗimbin dukiya, tana da tarin arziki, tana da faɗa aji.
Mm. Mm. Mm.
To ita miji, ita saurayi da ya gani daman zai fara ɗan hasashe shi ma, sai ya fara kai mata ziyara, ɗan yin ladabi, ɗan yin wanka, ɗan yin wani fesa turare da wani dai aski da zai ja hankalinta ta ce eh gaskiya yaron nan fa yayi.
Mhm. Eh. Eh. Mm, ta ce eh ta ƙi.
To shi kuma daman so yake yana duk wani abu da za ta kalle shi ta ce yana tana son shi.
Mm.
Yana wani duk acting, ba ta kulawa, tattashi da waye da waye, yawan kiranta a waya, tura mata text ya take. To ita kuma dama abin da take so kawai tana ganin haka sai ta gaya masa, to me zai hana mi aure kaza kaza.
Mm. Mm.
To shi daman haka yake so, yana auren ta burinsa next target ɗinta kawai, target ɗinsa wannan kuɗin da take da su ya za a yi su dawo mallakinsa.
Wannan kuɗin. Mm. Mm. Mm, tabbas.
So da an riga an yi wannan, ita kuma saboda tana son ta riƙe shi, ya zamana ta hana shi ya auri wata matar, za ta sakan masa duk a ɓangaren mata, za ta sakan masa, za ta ba sa dukkanin kulawa, zai samu dukkanin abin da yake so, za ta cika masa hannunsa da kuɗi.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kuma wa iyaz billah, shi kuma sai ki same shi, tunda za a iya cewa ƙwarya aka ajiye ba a gurbinta ba.
Ba a gurbinta ba, eh gaskiya ne.
Yawwa, kamata yayi ya auri budurwa,
Mm, wadda zai eh tabbas.
ita kuma ta auri daidai da shi. Tunda manzo Allah ma duk da haka yayi mana, akwai sahabin da ya zo ya ce masa yayi aure, ya ce masa budurwa ya aura, sai ya ce bazawara ya aura, sai ya ce da ma budurwa ya aura, ta yi masa wasa, ita ma yi mata wasa.
Mm. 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 Yayi mata, na'am.
Kin gane? To kin ga hadisi ne wannan ingantacce.
Mm. Eh.
To shi kuma duk da dai sahabin da ƙarshe ba da uzurinsa abin da yasa ya auri budurwa, kuma ya ce masa yayi ba illa ba ne auren bazawara.
Mm.
Kuma kun ga manzo Allah ya amma ya ce ka auri budurwa domin taimaka wasa kai maka.
Mm.
To yana ganin ita, shi yana ganin ai an ajiye ƙwarya ba a gurbinta ba.
Mm.
Yana da damar ya aure, yana sha'awar ya ga yar budurwa Linda haka, yana zai bata umarni ta wannan dai idan yana tare da ita sai dai dinga ta bashi umarni, ita take ciyar da shi, take share shi, take biyan shi duk wani abubuwa ita take masa.
Mm. Mm, mm. Sai dai ita ta bashi umarni. Eh. Mm.
To yayin da aka yi auren nan, ba shi da ikon idan ya ga ta ɗauko mukullin mota da jaka za ta fita ya ce ina za ki hajiya.
Gaskiya ne.
Za ta iya gaya masa ta ce sabida na aure ka taimakon ka fa nake yi. Shi ba zai ma gigi ba saboda yana so a cika masa aljihunsa da kuɗi.
Mm.
Sarat ba zai tsaya yana tambaya ta ina za ta ba, zai zo zai same ta da ƙawaye kowane kala a cike da gida.
Mm.
Bai ishi sai mata magana, zai same ta tana mu'amala da wasu mazan wanda suke abokan cinikayya, wanda haramun ne in dai ta riga ta yi aure ta yi mu'amala da kowane namiji in dai ba muharraminta ba.
Na'am.
To shi kuma kin ga ya ba shi da iko saboda yana jin tsoro kar ta sake shi. Tunda idan aka yi wani auren ba shi yake sakinta ba, ita take sakin shi.
Ita dai dama ita tayi auren ai.
To yawwa, ita ta auren, da haka ba zai ce mata su waye wannan ba.
Eh.
Ba na son ki ƙara hulɗa da wane, ba na son ƙara ganin wane ya shigo min gida, bai isa ba.
Mm. Bai isa dai ya tsare gidan shi ba.
Yawwa, bai isa ya tsara gidansa ba.
Mm.
Saboda kin ga za a zaman auren da ake yi zai koma ita ce take da iko da shi, bayan kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Mm. Mm.
To kin ga mu kuma sai muka sai ya koma kuma an-nisa'u qawwamuna 'ala rijal.
Mm, na'am. Eh, ala rijali ba, gaskiya ne.
To kin ga wannan babbar illa ne, ba shi da iko da gidansa.
Mm, sosai.
Kin ga idan aka duba wannan gaskiya akwai matsala, duk da namiji aka sani da ya ɗauko cefane ya kawo, namiji aka sani da in ya ga ba daidai ba ɓaraka za ta bullo a gida ya gyara. So ko haihuwa suka yi, idan tana da ragowar haihuwa a duniya, wallahi bai isa da 'ya'yan ba.
Mm. Mm.
Komai sai dai ya ce je kiki tambayi hajiya, komai hajiya ya za a yi kaza.
Gaskiya ne.
Ba shi da iko da gidansa, ita take da iko da gidanta. Idan ya ce zai ɗaga mata murya yanzu za ta ce za ka yi waje, ba ni takarda ta ka ƙara waje.
Mm.
Shi kuma yana tunanin wannan rayuwar da yake ta ƙarya da ya ɗora wa kansa ta yanzu da muke yi gaba ɗaya, rayuwar ƙarya, dole kai ba ɗan wani ba ka ce sai ka zama ɗan wani.
Mm.
To idan ya ta ce ta sake shi, ina zai sa kansa? Yan kuɗi da ya saba sa aljihunsa babu.
Babu.
Ɗan kati da yake sa a wayansa, data, waye, duk babu. Sauran dole ya mata biyayya. Kin ga kuma ba shi aka ce mata biyayya ba, ita aka ce ta masa biyayya.
Ita aka ce ta masa biyayya.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da za a umarci wani ya yi wani biyayya sujjada bayan Allah, to da miji za a mata za a umarta ta yi mijinta sujjada.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To kin ga a wannan idan muka duba, a wannan marhalar idan muka duba, sai ya koma ba shi ba ita take yin biyayya ba, shi yake yin biyayya.
Mm. Mm. Eh, shi da yake yi haka ne ba.
To kin ga an samu babban matsala. Kuma yayin da aka ce duk mace, in dai aka ce mace ita aka danƙa wa ragama, to za a samu ɓaraka da yawa.
Mm.
Gida zai rushe, rashin tarbiyya zai yi ƙauri a gidan.
Mm.
Zai zama namiji hoto ne, gashi dai namiji gashi a tsaye, amma hoto ne, ba shi da amfani.
Mm. Da shi da babu duk ɗaya.
Kin ga a matsalar, a illar namijin ya aura. To kuma ga wata babbar illa, kullum yana da burin shi ma ya samu budurwa ya aura, ya samu wacce za ta yi masa shagwaba, shi sai dai ya mata shagwaba.
Mm. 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 Daidai da shi kenan. Mm. Eh.
Allah, idan aka yi auren babba da saurayi, ai ita ta ce za ta yi shagwaba, ai abin zai zama ba wai ko so shi zai dinga shagwaba, da yayi shagwaba, wayyo hajiya kaza ni kaza, sai ki ga gaba ɗaya hankalinta ya to gaya min menene ko.
Mm. Sai dai ita. Eh, eh. Maimakon shi a masa sai dai shi ya yi kenan. Mm.
To zai dinga sha'awa har idan ya gani ya dinga burge shi, yana nishaɗantar da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Daga nan shaiɗan zai fara haska masa ƙofa, wanda ƙofar wa iyaz billah ita ce ta zina.
Mm. Mm.
Shi kuma ya san cewa bai isa ya aure ya kawo ta gidan nan ba. In fact ma ba shi da kuɗin da zai aure, tunda kuɗin hajiya ne, ba kuma za ta taɓa yadda ya aure ba.
Gaskiya ne. Mm.
To daga nan zai fara ne tun daga waya, yana kallon 'yan mata suna burge shi. Daga nan zai fara yaudarar 'yan mata, tunda ya san shi ba aure zai ba, amma bari ya gwangwaje rayuwarsa kamar yadda suke tunani.
Mm. Mm.
Wa iyaz billahi, zina suke ganin kamar wani nishaɗi ne na rayuwa, bayan kuma jin daɗi ne na 'yan mintuna kaɗan, wanda daƙiƙu ne, wanda bayan an gama banda azabar Allah ba abin da yake biyo baya.
Mm. Mm. Na'am.
Ƙazanta ce, dauɗa ce, datti ce. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu a ƙur'aninsa, ya gaya mana kada mu kusanci zina.
Mm. Mm.
A cikin suratul Isra'i ya ce mana kada mu kusanci zina, ba kar mu yi ba, kada mu kusance ta.
Mm. Kar a kusance ta. Mm.
Kin ga duk abin da zai haska mana mu kalli zina, mu tattoshe shi, mu tattoshe shi. To kuma wannan aure ne ake ganin an yi, to kuma sai ya buɗe ƙofar zina, tunda yana da ra'ayin wani abu, yana da muradin wani abu, bai samu dama ba.
Mm. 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 Kaga an yi shi domin a samu lada sai kuma a zo a
Yawwa, bai samu lada ba, a samu ladan ba. Daman ya zama gidan wani rayuwa ake yi ta mai gidan zaman, mace mai zaman kanta.
Mm. Mm. Mm.
Aure take amma zaman kanta take yi.
Mm.
So idan ya buɗe ƙofa, ya fara hange-hangen 'yan mata, ya fara leƙe-leƙe, kin ga ya ruguza rayuwarsa gaba ɗaya.
Mm.
Totally ya ɓata tarihinsa. Duk da wai a yanzu ana cewa iskanci a gurin namiji ado ne, a gurin mace shine illa.
Shi ne illa. Mm.
Wallahi ƙarya ne. Zina da namiji da mace duk ɗaya ne. Ba yadda za a ce ka lalata 'yar wani ko ƙanwar wani ko babar wani ko yayar wani, ka ce wai kuma wai ado ne a gurinka ba za a yi maka ba.
Mm.
Wallahi ƙarya ne. Ko kana raye ko ƙasa ta lallaɓa idanunka, wannan faɗa ce.
Sai an yi. Gaskiya ne.
Wallahi sai an rama. Idan ya kai bala'in da in ba ka da abin da za a rama, ka gama iskancin ka tafi, ko kuma kana ma duniyar, to Allah ƙarshe ya nuna maka. An ce mazala ya ce hatta ko da bangon gidanka ne sai an yi.
Sai an yi. Subhanallah.
Kin ga ko babban abu ne, babban bala'i ne.
Gaskiya ne.
Kin ga ashe zina, tunda an ce mana, mazala ya ce mana bashi ce ita.
Mm.
Kin ga ya kamata yadda Allah ya ce mu nisance ta, kada mu kusance ta, to sai mu nisantar ta, mu nisance ta, mu ba ta rata, mu ba ta rata, mu toshe duk wata ƙofa da za ta kawo. To kuma sai ya zama na aure ana ganin tun manzo Allah akwai hadisinsa da yake cewa ya ma'asharar shabab, yake cewa ya ku taron samari, na hore ku ko na umarce ku da ku yi aure, domin zai kare ganin ku, zai kare ganin ku, zai kare muku al'aurarku.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Ya ce idan ba ku da hali, ya umarce ku da ku yi azumi, domin shi ne zai zama mafita a gare ku ko.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Kariya. Mm.
To kana da ba'a ita ce hali,
Sosai. Mm.
kana da gida, kana da sana'a, kana da lafiya da za ka yi aure.
Mm. Mm.
Tunda in baka da lafiya bai kamata ka yi aure ba.
Mm.
Ba kana da lafiya, kana da gida, kana da sana'a, kana da duk wani abu, ba a ehe, to kana da ita, to kamata ya yi A ce idan ka yi shi ya kange ka daga zinar.
Mm. Kana da dai komai wanda za ya ci a ce ka yi aure da za ka yi.
To sai ya zamana kuma shi ɗin da aka yi, tunda dai baka da ba'ar, baka da gida, muhalli ba dole sai gidanka ba.
Na'am. Mm. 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 Kawo ka aka yi aka baka wannan aka ce gashi.
Yauwa, baka da muhallin, baka da sana'ar, kawo ka aka yi kawai, igiya aka ɗaura, sadakin ma ita ta danƙa maka, ka dawo ka bata. Aka ɗaura, take ciyar da kai, ta shayar da kai, har ta baka kuɗin data ka sa aljihu.
Mm.
To kin ga kuwa a madadin aure ya zama maslaha da hanyar da zai toshe zina, sai ya zama kuma hanyar da zai buɗe zina a ɓangaren ita macen kenan.
Mm, sai ya zama matsala. Mm. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar Matashiya TV. Za ku iya saurara kallon mu a YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Masu kallon mu, idan malama kin mun je yadda kika mana bayani ga matsalar da yake faruwa a ɓangaren shi namiji kenan, saurayi, yadda zai auri babba wadda ta fi ƙarfin shi, musamman abubuwan da yake faruwa kenan a yanzu, don kusan gasa ne ba ya zama ga matasan mu.
Yanzu har auren wub ana cewa ya yi wub da ta ya yi wub da uwar wasu.
To yanzu za mu so kuma ki mana bayani akan ita kuma yarinya ƙarama, yadda ake aura mata babba, ko in ce kakanta ma. To mu ji meye matsalolin shi da kuma hanyoyin da ya kamata a bi da kuma wane irin shawarwari zaki ba ma iyaye game da yin hakan, tunda majority zaki ga wata yarinya ba a son ranta za a yi ba, iyaye ne suke tilastawa ko wani abu.
Tabbas.
Muna sauraron ki.
To a ɓangaren mata, yara da ake musu aure, idan kika ce wasu iyaye ne suke musu, an wuce wannan.
Mm.
Ai da ne da shi ma uba yake kallon nagartar abokinsa ko maƙocinsa ko wani mutum, zai ɗau 'yar ya ce na baka 'yata, ba ta so ta yi ta kuka, wanda da har an samu irin matsaloli na yawan karuwai da aka dinga yi, ana cewa duk daga gudun auren dole ne.
Ya ce na bashi ƴata. Mm. Mm.
Za a duba a ga tsoho ne, wani malamin makarantar allo ne, wani gashi nan daga jaja haka, tana ganin ya yi mata tsufa, gashi babba, ba za ta iya auren shi ba, sai ta gudu ta bar gida.
Mm. Mm.
A da aka yi wannan, a yanzu ba a yin wannan.
Na'am.
A yanzu ba a yin wannan.
Mm.
Ita budurwar da kanta take hangen sugar daddy da zai yi wuf da ita.
Mm. Na'am.
Sabida yanzu mun kai gejin da
Mm.
aka daina aure a bisa tafarkin addini, aka koma aure
Mm. Mm. A son zuciya kenan.
sabida son zuciya da abin, sabida dai son zuciya.
Eh. Mm. Mm.
Ana aure ne Yanzu ina gaya miki wannan ne da yawa yawa yadda ake yin aure.
Mm. Mm.
Ba a aure don Allah.
Na'am.
Kaɗan ne ake samu, fiyo ne ake samu suke iya yin aure don Allah.
Mm.
Ana samu har a yanzu yarinyar da za ta fito ta auri mutum wanda a ido kana kallon shi, ka tsaya ta tsaya, shi ma ya tsaya, ka san cewa ba ajin auren shi bace. Sai ta duba addininsa, sai ta duba kamalarsa, sai ta duba tarbiyyarsa, sai ta ce idan ya zo ya ce na son ta, ta ce eh, ta amince.
Na'am. Na'am.
Kuma maybe tana da wasu haɗaɗɗu ko kuma masu kuɗin suna son ta, a'a, sai ta duba wayannan qualities ɗin nasa, ta ce a'a, wannan yayi min saboda ni ina so rayuwa ta ta rabauta, me zai hana in aure shi?
Mm. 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 Na'am.
Sai ta aure shi.
Mm.
Wanda su kuma irin wayannan ɗin, abin takaici, idan macen ta tsaya ta kalle su ta aure su da wannan manufa ta mai kyau, ƙuduri ne mai kyau, to su kuma in an je gidan auren za su juye ne, sai reshe ya juye da mujiya, sai ya zamana sun koma, tunda suna ganin ai kamar tafi ƙarfin su ne, sai ya koma kuma yana zargin cewa tunda wannan tafi ƙarfinsa, anya ba wani abu da take yi a waje shi yasa take ganin za ta iya aurensa, ko tana ba shi kulawa da ta kamata.
Mm. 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 Eh, mm.
Sai ya dinga ganin cewa ah, anya ko wannan yarinyar ni kaɗai ta ajiye a matsayin. Bayan kuma idan da zaki duba, sai ki duba ki ga ita tsakani da Allah ta aura din, shi kuma ba shi kuma yawwa, shi kuma ya aure ta ne daman yana saboda ya cika burinsa.
Eh. Ba tsakani da Allah ba ne shi a zuciya.
To bayan ya cika burin nasa, sai yake ganin kuma ai tabbas din tafi karfinsa, sai yake ganin ai da wata manufa ta aure shi.
Mm. Mm.
To ba wannan maganar muke ba, mu bata.
Mm. Mm.
Ita yarin su yanzu yan mata yanzu da yawa ana aure ne don kuɗi, babban gida, babban mota,
Mm. Mm. Na'am.
wanda zai fita da ita waje, zai bata mukullin mota, zai gidanta da AC, gidanta da manyan kujeru, fridge ɗinta, tunda har yanzu na ji ana cewa wani wai da kuka a Makole gwara kuka a Dubai.
Gwara a Dubai.
Yawwa, ya kunsan takaici in ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, in ya fita ina kuka, ina cin kaza, ina korawa da fresh milk ko Five Alive.
Eh. Da lemo. Eh. Eh.
To da in yi kuka a Makole ya kunsa mun ya fita in hura, in tsuguna in hura itace.
Mm. Mm.
Yanzu haka ake. To kin ga kenan ashe an ɗau wani mataki na ba a aure dan Allah.
Eh, gaskiya ne. Mm. Mm, ba a yin auren don Allah tabbas.
Tunda an san dole, to me isa an san cewa auren ibada ne ba za a yi haƙuri a zana?
Mm.
Sai a ce a'a, wai dole tunda dai da azaba a cikin gidan auren, gwara me an auri mai kuɗi in san mai kuɗi na aura.
Eh.
Tunda an san ibada ce a gidan auren, ba za a yi haƙuri da ita, sai a ce to da na yi ibadar a wahala gwara in yi a daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ita budurwa yanzu, 'yan matan yanzu gaskiya, duk da akwai iyayen da yarinyar ba ta so, irin yar 17, 18 haka, maybe tana da wani saurayinta da suka daɗe suna soyayya, idan wani ya fito ya ce yana son ta, uba ya ga yana ta masa barin dukiya, sai kawai ya ce to na baki.
Mm.
To ko ba ta so za ta karɓa, ko kuma daga baya in ta karɓa ma, iyaye da ƙawaye ta zuga ta, ke kin gan shi mai kuɗi alajin nan, za ki huta, mu ma mu huta, kaza kaza.
Mm. Mm.
To sai a yadda, sai a yi auren.
Mm. Mm.
To inda illar take, inda matsalar take, ita ma sai an yi auren, tunda ya haife ta ko ya yi jika da ita.
Mm. A rayuwar zaman auren. Mm. Mm. Mm.
Duk sanda aka ce mutum yana girma, wasu buƙatuwarsa na ɗan adam sukan ragu.
Mm. Na'am.
Duk da ana ganin shi a na namiji ba kamar mace ba, shi namiji lokacin da yake girma lokacin buƙatarsa ta fi ƙaruwa, amma kuma ba lallai yana da yawan buƙata, amma ba lallai ya samu lafiyar da zai iya wadatar da matar tasa ba.
Da zai iya na'am.
To ita kuma mace a lokacin da aka ce tana budurwa aka yi aure, a lokacin jikinta ya fara karɓar wani saƙo, so that ba za ta fahimci saƙon ba sai bayan shekaru.
Mm. Mm. Lokacin dai da ƙarfinta yake zuwa shi kuma nasa.
Yawwa, ba za jikinta ba zai saba da wannan abin da wannan saƙon ba sai ta yi shekara 25 zuwa da shida zuwa 30.
Mm. Na'am.
Ita idan ta yi zuwa shekara 30, 25 da shida da bakwai da takwas zuwa 30, to lokacin ita ma ta riga jikinta ya saba ya karɓa.
Mm. Mm. Mm.
To lokacin za ta yi ta buƙatuwa over.
Na'am.
To shi kuma a lokacin yana da buƙatar amma kuma ba zai iya ba.
Mm.
Yana da buƙatar ko da yana da lafiya, ko da ba shi da siga ko wani larura da ake tunanin za ta sa masa illa a jikinsa, ba shi da sanyi ko wani cuta dai da ake tunanin za ta kawo masa naƙasu a cikin zamantakewa aurensu, to sai ya zamana idan ta zo ita da tana da buƙata, to shi kuma yana da buƙata amma ba zai kai ta ba, sai ta zo tana cutuwa.
Mm. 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 Mm.
Sai ya zamana zai iya wata 2 wata 3 bai
Mm.
haɗu da ita ba.
Mm.
Ita kuma da za a ce kullum za su kasance tare, za ta fi kowa buƙatar haka, saboda lokacin take da buƙatar ta.
Mm. Eh, gaskiya ne.
To abin da ba ma ganewa, abin da iyaye ba sa ganewa kenan.
Mm.
Ana matuƙar kuskure. Idan an magana ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya auri Nana Aisha.
Sallah. Mm. Tana ƙarama.
Manzon Allah ɗaya yake da mu?
Mm. Ba ɗaya ba ne ba ina wane mutum.
Allah ya bashi matansa nawa?
Mm.
Allah ya bashi.
Mm.
To don haka ku daina cewa iyaye za a haɗa nagartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu wanda ba mu taka ƙaramin karya ba. Ba zai yiwu ba, ana cutarwa.
Gaskiya ne.
Wallahi ina samun cases wanda mace za ki ga ta yi aure, ta auri mutum ya girme ta.
Mm. Mm.
Manzon Allah ya ba, idan a ɓangaren soyayya da kula ne, ya ba Nana Aisha soyayya sosai. Ya yi mata soyayya da idan ana baki labarin gidan manzon Allah, soyayya su da Nana Aisha, za ki dinga jin shauƙi a zuciyarki.
Na'am.
Saboda mai soyayya ya bata gawurtacciya 'yar gaske gangariya.
Na'am.
Ya jiyar da ita daɗi, ya yi mata duk abin da take so. A lokacin ƙuruciyarta ne, amma idan ta taso da abu na ƙuruciya yakan karɓe shi hannu bibbiyu.
Mm. Na'am.
Yakan taya ta.
Mm.
To ta samu nishaɗi, ba ta yi missing wasan ƙuruciya da ba ta yi a gida ba.
Mm. Mm. Mm.
Ta samu ta yi a ɗakin mijinta, ya ba ta soyayya, ya ba ta kulawa, ya ba ta duk abin da ya dace. Mu kuma ga uwa uba ba isasshiyar lafiya, shi namijin ga masifa, kamar lokacin tun da duk mutum da ya tsufa an san ɗabi'unsa sukan canza ya zama mai zafin rai, mai yawan faɗa.
Mm. Mm. Mm.
To zai zama na ga dama in ta kalle shi a madadin ta ga ɗan saurayi haka, ta gan shi duk ya wani yayya mace, ba mamaki ya fi babanta tsufa, ta ce ai gwara ma babanmu sau dubu ya fi kyan gani a kan shi.
Mm. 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 Mm.
So ga wannan matsalar ya tsufa, ga wata matsala duk da so ba ruwan shi da tsufa, ga babban matsala baya gamsar da ita, baya wadatar da ita.
Mm. Na'am.
Idan da zai bata abinci wadatacce, a ce kullum nama kaza ne da fresh milk a gidanta shine abinci, a kullum zai mata alert na 100,000 a waya, ba wannan take buƙata ba ita mace.
Na'am.
Ita mace tana buƙatar soyayya da kulawa da tsayawa ka saurare ta.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma idan ya ga ya aure ta, ya samu abin da yake so, tana fara ja baya, tana fara ja baya, shekaru na ja baya. To a lokacin sai ya ga ai ita ma ta an zama jiki.
Mm.
Ba ta da damar ta je masa da buƙatar ta, tana da magana hira da shi normally, tana da wani ciwo a zuciyarta, tana so ta zauna da shi, mai gida ko ranka ya daɗe ko oga, abu kaza ya faru, ina son in magana da kai.
Mm.
Wallahi wayarsa ko kwamfutarsa ta fi ta mutunci.
Gaskiya ne.
Ofis ɗinsa, aikin ofis ɗinta ya fi ta mutunci. Idan tana masa ina jin ki, da Allah kake dame ni, kake dame ni, kin zo kin sani a gaba ina aiki, ba ki ga abin da nake ba. Ba ta fa da lokacinsa. Ya gama aikin, lokacin da ya je kan gado ya kwanta take da damar ta gaya masa. Ciwo ne a zuciyarta na damuwa.
Mm.
Baki ga bacci zan yi ba? Me yasa baki da tunani? Me yasa baki da hankali? Da maganganun da za su ƙona mata rai. Ni da Allah ki ƙyale ni. Duk sanda ka kyari mace, duk sanda ka kyari mace sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to wallahi ta bar ƙara zuwa maka da damuwarta.
Mm. Gaskiya ne.
Kawai tana ƙoƙari ta ƙirƙiri wata hanya ne da za ta dinga yaye wa kanta damuwa.
Mm. Na'am.
Baka san damuwarta ba saboda kana ganin ka haife ta.
Mm.
Idan da za ta zo maka da buƙatuwarta ta wani abu, ta kuɗi ko ta wani matsala, kana da shi mugunta ko menene sai ka gaggaya mata maganar da za ta yi mata ciwo ko ba ni da shi, ki ƙyale ni, ke baki da aiki sai tambaya.
Na'am.
Ko ya iya gaya mata maganar da za ta yi mata ciwo idan da za ta zo masa da wata buƙata, ko ya yi mata wani abu a matsayin rayuwar aure suke, ba na uwa da uba ba, ba na ɗa da ya ba, kai uba da ya ba.
Mm. Mm.
Su yanzu mazan idan aka aure su da wannan shekarun sai su ga wai dole sai kin bi su irin biyayyar da 'ya'yan suke musu.
Mm.
Biyayyar 'ya'ya daban, ta mata da miji daban.
Na'am.
Domin abin da ke tsakaninka da matarka ba shine tsakaninka da 'yarka ba.
Mm.
Sar dole tana buƙatar idan ta zo maka da magana ka tsaya ka saurare ta.
Na'am.
Ta kayi mata laifi, tana buƙatar ta same ka, wani ran nan kayi min abu kaza ban ji daɗi ba. Tunda ai ba kai ba Allah ba ne ba.
Mm.
Da zaka ce ba za ba kai ba ma'asumi ba ne ba, zaka ce baka kuskure, ba za a gaya maka kuskuren ka ba. Kai wane ne? Saboda kawai ka aure ta kana da farin gemu sai ka hana ta gaya maka faɗan matsalar ta.
To, sabida ƙaranci na lokaci, duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau wanda muka tattauna da Malama Sadiya Sani Umma Lujain, ta yi mana muka tattauna akan matsalolin da aure na wuf yake kawowa. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allahu za ku ji mu da sabon shiri akan matsalolin da suke haifarwa a gida na ma'aurata. Malama, kewa masu sauraro sallama.
To, assalamu alaikum masu sauraron mu.
To, alaikum salam, muna godiya sosai. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar, Amina Tahir Muhammad Rasuwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.